Bayan ganawar farko tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna, sai labari ya bazu cikin gari da masarauta cewa Musa ya zo da mu'ujizai masu ban mamaki, sanda ta koma macijiya, hannunsa ya yi haske, kuma duk abin da ya faru bai tsorata ba. Fir'auna kuwa tsoro ya fasa zuciyarsa, amma ya shanye, wannan al'amarin dabararsa ce ta mulki. A zamanin Fir'auna, bokaye su ne ginshiƙan mulkinsa, suna da matsayi mafi girma, kuma mutane na ganin su tamkar masu iko daga sama. Saboda haka, idan bokaye suka gaza a wani al'amari, hakan zai zama abin kunya da tozarci ga Fir'auna a wurin jama'a da kuma duniya duka. Fir'auna ya tura jakadu zuwa kowane yanki cikin Masar, daga yankin Memphis zuwa Thebes da kuma sauran yankuna, suna cewa a zo da manyan bokaye mafi iya sihiri, a zo a kare darajar Masar, a kare girman Fir'auna. Ai kuwa daga ko'ina aka tattaro bokaye, tsofaffi da matasa, waɗanda duk rayuwarsu suka jinginar suna koyon dabarun yaudarar ido, wato bokanci. Wasu suna iya jefa igiyoyi su zamto kamar suna motsi, wasu kuma suna iya jefa sanda sai ka ga kamar tana rayuwa. A zuciyar Fir'auna kuma ya yi imani cewa waɗannan ne za su iya karya Annabi Musa alaihi salam. Ya yi tunanin cewa jama'a ba za su iya bambance mu'ujiza da kuma sihiri ba, amma shi bai san cewa sihiri ya dogara da dabara ba ne, ita kuma mu'ujiza daga sama ce kuma tana karya kowanne dabara. Sai aka zaɓi rana ta musamman wadda za a fafata tsakanin Annabi Musa alaihi salam da bokayen. Ranar bukukuwa ce, ranar da jama'a ke shagali, ranar da kowa yake hutawa, kuma ake taruwa a babban fili kusa da ginin fadar Fir'auna. A wannan ranar an share fili sosai, aka tara dukkan jama'ar garin. Bani Isra'ila suka fito cikin begen ɗan uwansu, domin dama suna sa ran wata rana za su ga zaluncin da ake musu ya ƙare. Bokayen Masar su ma sun fito cikin babban ado, sun sanya rawunansu masu launin shuɗi da zinariya, sun zo da igiyoyi da sanduna, suna murna tamkar sun riga sun ci nasara. Annabi Musa alaihi salam da Haruna kuma suna tsaye a gefe ɗaya cikin nutsuwa da tawali'u. Daga saman kujerar sarauta kuma, Fir'auna yana zaune, sai ya miƙe ya yi magana da babbar murya mai cike da izza, ya ce, "Ya Musa, ga bokayena su ne manyan malaman ƙasata, idan kai da gaske kake da mu'ujiza, to ka gwada, idan kuwa sihiri ne, za mu ƙaryata shi a nan gaban kowa." Bayan an ba da izinin farawa, filin kowa ya yi shiru, tsit kake ji, kuma kowa ya nutsu. Sai bokayen suka ce, "Musa, kai ne za ka fara ko mu ne za mu fara?" Sai Annabi Musa alaihi salam ya amsa cikin nutsuwa ya ce musu, "Ku fara kawai." Sai bokayen suka yi murmushi, domin a fahimtar su wanda ya fara shi ya fi zama mai nasara. Nan take suka dinga jefa igiyoyinsu da sandunansu a cikin filin, kuma duk wanda ya jefa igiyarsa sai a ga ta fara motsi kamar maciji. Sai sandunan bokayen da igiyoyinsu suka dinga motsi kamar macizai masu guje-guje a cikin filin. Ai kuwa jama'a suka yi ta ihu suna shewa, wasu kuma sun shiga tsoro. Bani Isra'ila kuwa gabansu ya faɗi, suka fara shakka ko al'amarin Annabi Musa zai yi nasara. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa sihirin bokayen ya ruɗe idon mutane ne kawai, amma ba gaskiya ba ne. Zuciyar Annabi Musa alaihi salam ita ma ta motsa da ɗan tsoro, amma nan take Allah ya yi masa magana a cikin zuciya, ya ce, "Kada ka ji tsoro, kai ne a sama, ka jefa sandarka." Sai Annabi Musa alaihi salam ya ɗaga sandarsa ya jefa ta, Ba kamar su bokaye ba, sandar Annabi Musa alaihi salam ba ta yi wai kamar macijin ba, a'a, ta zama asalin maciji ne na gaske na haƙiƙa. Maciji mai girma, mai kuzari, mai kuma motsin gaskiya. Nan take macijin ya nufi igiyoyin bokayen da sandunansu. Jama'a suka tsaya suna kallon abin da ba su taɓa gani ba a rayuwarsu. Ai kuwa nan take macijin ya fara cinye igiyoyin sihirin ɗaya bayan ɗaya da sandunansu. Sai da ya canye duka sandunan gaba ɗaya, sannan ya koma wuri guda ɗaya ya tsaya. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki sandarsa. Sai mutane suka ɗauki ihu, wasu suna cewa, tabbas wannan ba sihiri ba ne, wannan al'amari ne daga sama. Zuciyar Fir'auna ta buga, ya shiga cikin firgici. Bokayen suka tsaya suna kallon ikon Allah, ganin cewa sihirinsu ya rushe, kuma sun san bambanci tsakanin sihiri da mu'ujiza. Sai zuciyoyinsu suka buɗe ga gaskiya. Nan take bokayen suka durƙusa ƙasa suka ce da murya ɗaya, haƙiƙa mun yi imani da Ubangijin Musa da Haruna. Ai kuwa hakan ya sa Masar ta girgiza, domin ginshiƙan da aka dogara da su ne suka karɓi gaskiya. Kenan ƙaryar Fir'auna ta ƙare. Ai kuwa da Fir'auna ya ga haka sai ya fusata, ya yi ihu yana cewa, kun yi imani da shi kafin in ba ku izini? Tabbas wannan makirci ne. Haƙiƙa zan yanke muku hannuwa da ƙafafuwa, zan kuma rataye ku a jikin katangu idan ba ku janye kalamanku ba. Amma sai bokayen suka amsa masa da murya mai ƙarfin gwiwa, suka ce, aikata hukuncinka, hukuncinka iya duniya ne, mu kuma mun zaɓi Ubangiji. A wannan rana mulkin Fir'auna ya sami babban rauni, saboda bokaye waɗanda yake alfahari da su sun faɗi a gaban masu kallo, kuma sun gane gaskiya. Sai Annabi Musa alaihi salam da Haruna ɗan uwansa alaihi salam suka fita daga cikin filin cikin nutsuwa, cikin godiya ga Allah. Bani Isra'ila suka dinga kallon Annabi Musa da girma, domin sun ga alamar cewa Allah yana tare da shi. Wannan shine farkon juyin juya halin mulkin Fir'auna, domin daga wannan rana zalunci ya fara girgiza, Fir'auna ya fara hargitsi, ya fara tsananta azaba saboda tsoro da rashin tabbaci na karyewar mulkinsa. Amma Annabi Musa alaihi salam ya san cewa wannan shine mataki na farko, tabbas akwai babbar tafiya a gaba. A nan za mu dakata a cikin wannan bidiyon namu na tarihin Annabi Musa alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban yadda rikicin zai ci gaba tsakanin Annabi Musa da Annabi Haruna da kuma Sarki Fir'auna azzalumin sarki. Inda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.